Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojojin Najeriya sun so fatattakar Lakurawa daga sassan jihohin Kebbi da Sokoto. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar sojojin Najeriya ta kaddamar da hare-hare kan ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa da ta bulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni daga yankin karamar hukumar Agwai na jihar Kebbi sun ce sojoji ƙasar sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa sansanonin su tare da lalata su. Sojojin sun kuma kori Lakurawa a dazukan karamar hukumar tare da kubtar da wasu daga cikin dabbobi da masu gwagwarmaya da makama suka sace. Matakin na zuwa ne kasa da mako ɗaya da 'yan ƙungiyar suka yi artabo da mutanen garin Mera na karamar hukumar tare da kashe mutane 15 da sace shanu masu yawa. Shugabar hukumar Agwai, Honorable Yahaya Muhammad Agwai, ya shaidawa BBC cewa bayan dakarun ƙasar sun soma kaddamar da hare-hare kan ƙungiyar, yanzu haka an soma samu gagarumin nasara. Ya zuwa yanzu bayanan da muka samu shine sojojin Najeriya sun fatattaki 'yan ƙungiyar Lakurawa a duk faɗin karamar hukumar mu ta Agwai. Yanzu babu ko mutum ɗaya daga cikinsu da yake cikin kowane yanki a karamar hukumar mu, in ji shi. Sojoji sun yi ƙoƙari sun shiga daji, sun bi su har inda suke, sun fatattake su daga inda suka yi sansani. Bugu da kare sun kuma kwato shanu da waɗanda mutanen suka sace a garin Mera a ranar Juma'a da ta gabata. A cewar sa, mutanen yankin sun samu kwanciyar hankali daga barazanar Lakurawa. Mutanen garin Mera da ke yankin karamar hukumar ta Agwai waɗanda suka fuskanci hare-haren 'yan ƙungiyar a baya-bayan nan, har ma Lakurawa suka kashe mutum 15 a makon da ya gabata, sun ce sun shaida farmakin da sojoji suka kaddamar wa 'yan bindigar. Mutanen garin sun kuma ce sun gamsu da matakan da sojojin ƙasar suka ɗauka don ganin sun murkushe 'yan ƙungiyar. Yariman Mera Bashir Isa ya shaidawa BBC cewa tun a ranar da Lakurawa suka kaddamar da hari kan garin nasu, aka kai sojoji garin domin samar da zaman lafiya. Tun a ranar da suka kaddamar da hari, wallahi a ranar ma sojoji suka kwana a garinmu, kuma tun daga ranar Litinin suka fara kaddamar da hare-hare cikin dazukan kauyukanmu suna fatattakar waɗannan 'yan bindiga. Ya kuma kara da cewa sojoji sun ƙwace dukkanin shanun mutanen garin Mera da 'yan bindigar suka ƙwace, har ma wasu waɗanda ba na 'yan garin ba sojoji sun samu nasarar kwato su. Wani mutum da sojojin suka kwato shanunsa daga hannun Lakurawa mai suna Musan Dila ya yaba wa sojojin bisa namijin ƙoƙari da ya ce sun yi wajen tabbatar da tsaro a yankin nasu. Dole ne mu yaba wa sojojin bisa abin da muke gani na tsaro. Kuma jami'an tsaron suna nan suna aiki ba dare ba rana a wannan yankin namu, in ji shi. Ya kuma kara da cewa yanzu hankulan jama'ar garin ya soma kwanciya domin sun fara fita ayyukansu na yau da kullum kamar girbin hatsi da yankan shinkafa, wadda a baya ya ce ba sa iya yi saboda fargabar Lakurawan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.